Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, barkanmu da sake jibintar lamarin juna cikin shirin Iya Ruwa. Shirin da bisa al'ada ke baiwa 'yan siyasa damar tofa albarkacin bakin su kamar yadda sashi na 39 na kundin tsarin mulkin ƙasar nan ya bada dama. Damar da mu ma muke cin gajiyar ta a sashi na 22 na wancan kundi. Matsayin mu na dirka ta huɗu da ke tallafe feniya da tsarin mulkin dimokuraɗiyya a sabuwar duniyar zamani. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke fatan kun wani cikin ƙoshin lafiya. Maudu'i mafi ɗaukar hankali da ke ci gaba da shan tauna a bakunan 'yan Najeriya daidai wannan ƙadami bai wuci batun maganar ƙirƙiro ƙarin jihohi 31 nan ba ɗoriya kan 36 da ake da su, wanda kwamitin majalisar dokokin tarayya da aka ɗora wa alhakin kwaskware daftarin kundin tsarin mulkin ƙasa ya ce samar da su tamkar wata allura ce mai ƙarfi da za ta kashe dukkanin wata ƙwayar cuta da ke karya garkuwar jikin Najeriya. Albarkacin baki da akasarin jama'ar Najeriya ke furtawa tun bayan da aka jiyo rahotanni sun labarta shugaban kwamitin gyaran daftarin kundin tsarin mulkin ƙasar Benjamin Kalu ya gabatar da wancan ƙuduri a gaban zauren majalisar ya bambanta dama da hauni, inda masu kallon lamarin ta kusurwar dama ke cewa dole ne a jinjina wa 'yan majalisar ƙasar matuƙar suka jajirce kai da fata aka samu ƙarin jihohin 31 domin wanzuwar su za ta ƙara bunƙasa ci gaban ƙasa. Adadin yawan gwamnoni zai riɓanya, haka zalika 'yan majalisar dokokin jiha da na tarayya su ma za su riɓanya baya ga sanatoci da kuma ministoci 'yan majalisar zartarwa baki ɗaya. Yayin da a gefe guda kuma masu kallon sha'anin ta kusurwar hauni ke cewa kusa kuwa alama samar da ƙarin jihohin da aka soma yunkuri ba shine Najeriya ke muradi ba a daidai wannan gaba. Tarin matsalolin da suke ci mata tuwa ƙwarya kamar matsalar rashin tsaro, taɓarɓarewar tattalin arziki koma bayan harkokin ilimi da noma, rashin tsayayyar wutar lantarki da ragowar matsalolin da suka yi wa ƙasar da baibayi su ya kamata 'yan majalisar su matsawa ɓangaren zartarwa lamba a cin makarimin su, amma matsawar ba haka suka yi ba su sani bijiro da maganar ƙarin jihohi a wannan yanayi da ake ciki daban kwalo ne kawai, ko kuma a ce cuta daban magani daban. Idan za a iya tunawa dai, shugaban kwamitin gyaran kundin tsarin mulkin kuma mataimakin shugaban majalisar dokokin tarayyar Honorable Benjamin Kalu shine ya karanto wannan ƙuduri yayin zaman majalisar na ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Yana mai cewa ƙudurin ya biyo bayan kiraye-kirayen da al'ummomin da suke wakilta a wannan zaure daga shiyoyi daban-daban na Najeriya suka dinga aikowa, wanda su kuma a ƙoƙarin su na cika musu wannan muradi ne ya sanya suka ga dacewar su biya musu bukatun su tun da dai da bazar su suke yin rawa. Ƙudurin dai ya tsara samar da jihohi kimanin guda shida daga arewa ta tsakiya, jihohi huɗu daga arewa ta gabas, jihohi biyar kuma daga arewa ta yamma, yayin da za a samar da sababbin jihohi guda biyar daga kudu maso gabas, huɗu daga yankin kudu maso kudu, sai bakwai daga yankin kudu maso yammacin Najeriya. Idan ƙudurin ya ƙetare rijiya da baya ta hanyar doka masa guduma ya zama doka, Najeriya za ta ɗari ƙasar Amurka da yawan jihohi guda 17, saboda jihohin nata za su tashi daga 36 komayya zuwa 67, maimakon jihohi 19 da yankin Arewa ke da su za su koma 34, shiyar kudu da ke da jihohi 17 jimlatan a baya za su koma 33. To sai dai duk da yunkurin da 'yan majalisar suka soma, wasu na cewa hakan ba komai yake haskawa ba face yadda 'yan majalisun dokokin Najeriya suka zama raƙumi da akala, ko kuma a ce 'yan amshin shatar gwamnatin tarayya ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmad Tinubu, domin babu wani lokaci guda da aka taɓa jin su suna kai ruwa rana saboda ƙalubalantar manufofin gwamnatin ta jagaban, duk kuwa da irin yankawa 'yan Najeriya kazar wahala da manufofin gwamnatin tasa ke yi, musamman batun cire tallafin man fetur da kuma sabunta dokar watandar kuɗaɗen harajin kayan alatu wato ba da sauran manufofi kala-kala.
Tattare da wannan zarge-zarge da ake yi musu, wakilin ƙananan hukumomin Birniwa da Kiri Kasamma jihar Jigawa a zauren majalisar dokokin tarayya, Honorable Abubakar Hassan Fulata, ya ce kusa ko alama babu ƙamshin gaskiya a wannan magana da ake yi. Kawai dai abin da ya sani shine ana ɗasawa tsakanin majalisa da ɓangaren zartarwa saboda kasancewar shugabannin tagwayen majalisun dokokin tarayyar biyu suna jam'iyya ɗaya da shugaban ƙasa Asiwaju Bola Ahmed Tinubu. Amma kuma idan za a faɗi gaskiya a yi musu adalci, an sha jinsu suna turzawa da shugaban ƙasar a duk lokacin da ya kawo wata buƙata da suke ganin ta ci karo da ta 'yan Najeriya.
Shugaban majalisar dattawa ɗan APC ne, shugaban majalisar tarayya Tajudeen Abbas ɗan APC ne, saboda haka akwai kyakkyawar dangantaka da mu'amala tsakanin shugabancin majalisa da kuma a ɓangare na zartarwa a ƙarƙashin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu don samar da zaman lafiya da mulki a Najeriya. Wannan kyakkyawar alaƙa ba ta taɓa hana 'yan majalisa sake kafa akan abin da bai dace ba ko abin da ya saɓa wa tsarin mulki na Najeriya ko kuma abin da ya saɓa wa ra'ayi na jam'iyyar da suka zaɓo su ba. Jam'iyya tana da muradan da aka yi amfani da su aka tallace jam'iyyar har jam'iyyar ta samu karɓuwa har kuma aka zaɓi shugaban ƙasan da kuma 'yan majalisa a ƙarƙashin wannan muradu. Idan muka zo alal misali muka zo muke yaƙar juna a tsakanin 'yan majalisa da ɓangaren shugaban ƙasa, to ba za a cimma buri na ci gaba da kuma zaman lafiya a ƙasa ba. Ai idan aka zo gabar da ba mu yadda ba, ba amince da abu ba, mukan ce ba mu amince ba, kuma shugaban ƙasa dole ya amince. Kamar alal misali, kwanan nan an kawo dokar haraji ta ƙasa, 'yan majalisa sun ce ba su yadda ba kuma ba a yi ba. Saboda haka wannan kaga kyakkyawar alaƙa tsakaninmu da shugaban ƙasa wannan tana nan, amma kuma muradun al'umma da muke wakilta kuma sa idan aka kawo abu da ya saba wa bukatu na al'umma da suka zaɓo mu, za mu ce wa shugaban ƙasa ai wannan ba daidai ba ne, ba za mu yi ba. Amma kuma wannan ba hujja ba ne kawai mu shikenan duk abin da shugaban ƙasa ya kawo mu sa kafa mu shure, wannan ba daidai ba ne.
Honorable Abubakar Hassan Fulata, wakilin ƙananan hukumomin Birniwa da Kiri Kasamma jihar Jigawa a zauren majalisar dokokin tarayya. To sai dai kuma a wata daban da aka ce da ba Hausa ya ce wata ba ma yana karkare kalaman nasa ne. Muka karɓi bakuncin ɗan gwagwarmayar siyasan nan Musa Zankan Zaitawa da ya leƙo teburin na iya ruwa yana faɗin babu wani daɗin baki da wani mai riƙe da madafun iko a jam'iyyar APC a matakin tarayya ko a jiha zai yi wa 'yan Najeriya su yadda da shi, domin sun gane cewa da haɗin bakinsa ake ɗanɗana musu kuɗar su.
Jam'iyyar APC jam'iyya ce ta jari hujja, jam'iyya ce ta wahalar da mutane. Shi yasa jagora mai girma Rabi'u Musa Kwankwaso ya fita ya dawo cikin wannan jam'iyya ta NNPP mai albarka, sabuwar Najeriya, wadda muke fata nan gaba zai zo ya zama shugaban ƙasar Najeriya, wanda Ahmad Tinubu, wanda nan da shekara 60 masu zuwa in dai Allah ya raya mu, jikokinmu da 'ya'yanmu za su ci gaba da Allah wadai da mulkin Tinubu. Yanzu gashi nan ma ya tattaga ya tafi gidan uwar gidansa Faransa, shi Bola Ahmed Tinubu din. To muna kira da al'umma, wannan jam'iyya ta jam'iyyar APC jam'iyya ce wacce kan kuka gani ba ku ga gangar jikin ba. Akwai abubuwa suna nan tsare-tsare na yadda za a gallazawa al'umma, a cutar da al'umma. Kuma in dai kuka saki kuka ƙara saka hannu kuka zaɓi wannan jam'iyyar, za ku ga abin da ba kwa so.
Ba a ce Musa Zankan tamkar kuli-kuli ne ba shi da gaba ba.
Wannan ba zancen ka ba ne ba. Wannan mahaukaciyar jam'iyyar waye zai je yi ta? Jam'iyyar da ta je ta wulaƙanta al'ummar Najeriya, jam'iyyar da ake zuwa ana jari bola, jam'iyyar da ake zuwa ana ture kaza kwashe kwai, wannan jam'iyyar ce a baso. Ni kama kuskura bakinka akan wannan magana da gaba ka ce na yawa Bola Ahmed Tinubu. Ina ruwana da Tinubu? Me haɗan da Bola Tinubu? Mutumin nan fa tun da ya hau ƙasar Najeriya nan muke cikin bala'i. An tsara kuɗaɗen abinci, an ƙara kuɗin mai, an cire tallafin karatu, an cire tallafin wutan nefa. Yanzu ya ilahi haka kake so za a zo a rayu? Yanzu har su Fa'iza Alfindiki, makiya ci gaban al'umma a siyasa, wanda suka zo suka aikata sayyi'ar da duk wanda ya zo ya gani kare ma ba zai ci ba, irin su Audu Abbas.
Amma maimakon ku dinga kalubalantar su, ba kamata ya yi ku dinga ba su shawara ba ta yadda ya kamata a ce sun kawo ci gaba?
Babu wata shawara da zamu ba su, sayyi'ar da suka aikata ita zamu zo mu bayyana. Mu jam'iyyar NNPP ƙarƙashin jagora da Rabi'u Musa Kwankwaso da Abba Gida Gida ita ce a gaban mu, su ne zamu zo mu ba shawara na alheri.
Musa Zankan Zaitawa, ɗan jam'iyyar NNPP Kwankwasiya mai mulkin Kano.
Da ke kuma mun gangaro gida kanan kai tsaye, bari mu leƙa dandalin siyasar jihar domin jin irin wainar da ake toyawa. Farawa da wadda ke bulla ta bakin Musa Muhammad Dalawa mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar nan ta Abba Zama Daram, da ya zo yana furta wasu kalaman dukan juji domin jin kukan gwazarma.
Injiniya Abba Kabir Yusuf, abin da ya sa muke yaba masa, muke gode masa, ya zama kadara al'umman mutanen jihar Kano. Injiniya Abba Kabir Yusuf so yake kowa ya zo ya gan shi, ba don komai ba saboda mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zo ne ya hidimta wa al'ummar jihar Kano, ba irin gwamnatin da ta gabata ba. Gwamnatin ta gabata ita buƙatar ta ta samu talaka ta tatse shi, ta tatse shi, ta gama tatse shi, sannan su zo suna rigima akan abin da suka sace na talaka. Wannan ko ya sha bamban da abin da al'ummar jihar Kano suke so. Yanzu abin da al'ummar jihar Kano suke so shi Excellency Injiniya Abba Kabir Yusuf yake buƙata.
Amma suna maganar in dai yi wa Kanawa hidima ce, ba lallai a kwatanta kamar yadda su suka yi ba lokacin ludayinsu yana kan dawo.
Ai da mata za ka ce idan haɗa dukiya al'ummar jihar Kano ne a kashe maraba, to ita ce waccan gwamnatin ta gabata ta gama yi. Yanzu ko wannan gwamnan kowa ya gani, ya ga abin da yake yi. Babban bukatarsa ya ga an samowa ne an bashi jari, yau ya ji ya tallafi yan uwansa, yau ya ji ya taimaka wa iyalinsa, ya ji ya taimaka wa al'ummar jihar Kano. Babban buƙatar mai girma Injiniya Abba Kabir Yusuf kenan. Amma ina tabbatar maka gwamnatin ta gabata ita buƙatar ta su haɗu su haɗe su tatse talaka su zo su jefa aljihunsu. Duk da dai na ji wasu 'yan buge sun yi wani taro, taron mu da babu armashi, babu albarka, babu komai a cikinsa. Dan ka san in dai taron jam'iyyar NNPP ne a ƙasa ko a jihar Kano, idan sanata Injiniya Dr. Rabiu Musa Kwankwaso bai je taron ba, wannan taron bai da albarka. Ina tabbatar maka waɗannan mutanen sun je sun yi buge ne, sun yi abin da suka yi ga dama suka yi, suka watsa taron, babu armashi ba komai.
Ko dai da gaske ne sun sha gaban ku a cikin wannan jam'iyya kamar yadda suke faɗa?
Haba, na gaba yayi gaba. Mutanen da muke da mutane akalla a jam'iyyar nan sama da miliyan 100, su ko mutanen da ba su su a ƙirga su ba. Ina tabbatar maka idan ka ga hoton taron nan, idan na ce maka gawa na gawa na gawa na, kai zaka iya ƙirge taron da yake gurin. Amma yau idan aka ce jam'iyyar NNPP ce a jihar Kano za ta taro ko a ƙasa za ta taro, ina tabbatar maka al'umma wannan mutanen kai baka isa a ce ma za ka san ma adadin ko mutum nawa ne a gurin, ballanta za ka yi magana ƙirga, sai dai ka dinga magana miliyoyi miliyoyi. Amma su gaba ɗaya to taron idan ka tattara su guri ɗaya za ka iya kirge suka ce ko su nawa ne a gurin wannan taron.
Ɗan gwagwarmayar siyasa Musa Muhammad Dalawa mai biredi, mataimakin shugaban ƙungiyar Abba Zama Daram ɗin, na gusawa ne a gabar da shi ma bakon kwashe Balaraba Zaura ya zo yana mayar da martani ga wani abokin burmin siyasa cikin jagororin jam'iyyar APC Kano da ya ce ya jiyo shi yana wani sirrin bahani dangane da takaddamar nan da ta faru tsakanin mazauna unguwar Rimin Zakara da Jami'ar Bayero, dan kawai ya ga Kanawa sun ƙi yadda da su game da maganganun da suka dinga yi na ƙoƙarin shafa wa gwamnatin Kwankwasiya baƙin fanti.
Mu ƙara ba mai girma gwamnan jihar Kano Abba Kabir Yusuf ƙwarin gwiwa akan ayyukan ke yi na alkhairi, musamman wannan Rimin Zakar da ya je rigima ta ƙi ta ƙare, amma daga zuwan mai girma gwamna, saboda yardar da jama'a suke mai a jihar Kano, a cikin minti 5 ya kashe wannan wuta da ta damu jama'a. Kai wannan Musa Iliyasu, kai da bakin ka fa kai magana ka saci agwagwa amma a cikin yarinta. Shi yasa da aka ɗauko wannan rigimar ca ka taho gidan rediyo ka fara maganganu. To mai girma gwamna, ku magauta, gashi ya kashe wutar a cikin sakan 2, abin da ba ku iya yi ba. Sannan zan ƙara bawa mai girma gwamna jinjina akan wasu abubuwan alkhairi da na ga yayi, musamman a ministry ta gona. Sannan mai magana da yawan gwamna, ga wata shawara da zan bayar: a duba wannan lamarin. Wancan Barau din fa haka yake ebe mana jama'a, saboda yanzu ga Ale Suhudu can ba a yi da su a karamar hukumar Dawakin Tofa. Bisa zargi mun fara jin wasu wannan tafiyar Barau din suna lallaba mutumin nan ya ki tafiya. Ale Hudu ba abin yarwa bane a cikin jam'iyya.
Waccan magana da tsohon kwamishinan raya karkara na jihar Kano ya yi akan wannan hatsaniya da ta faru a Rimin Zakara ta yi muku zafi ne da har kuka zo kuke martani?
Ba wani zafi da ta mana. Ale Shafiu ya manta abin da suka yi a kyam, duk ya manta abin da suka yi irin zuwa su Malam Kato, duk ya manta abin da suka yi a filaye wanda na makarantun jami'o'i ne, duk ya manta kitimurmurar da suka yi.
Batutuwan na matashin bakon kwashe Balaraba Zaura makamantansu ne dai shi ma shugaban NNPP Kwankwasiya Media Forum na karamar hukumar Kabo, Junaidu Ibrahim, ya zo yana furtawa cikin salo na ƙarawa wancan daɓe makuba.
Mai girma gwamna, muna godiya bisa wannan ziyarar jaje da kaje garin Rimin Zakara. To al'ummar wannan yanki, a baya muka yi magana cewar a zo a kafa kwamiti domin a tabbatarwa da mai gaskiya gaskiyarsa. Yanzu al'ummar jihar Kano za su gane cewar ga waɗanda suka ɗau nauyin wannan rusau, ba gwamnatin jihar Kano ba ce, ba jami'an gwamnatin jihar Kano ba ne. Kuma mai girma gwamna, wannan kwamiti da ka kafa na wannan bincike da za a yi akan Rimin Zakara, alhamdulillah mun ji daɗi. A nan gurin za a gane tabbacin dukkanin girman kujerar da kake da ita, aka gano da kai a cikin wannan bahallatsa domin ka jawa gwamnatin jihar Kano bakin jini a gurin al'ummar jihar Kano waɗanda suka yi ruwa suka yi tsaki suka zaɓe mu saboda mu zo mu kare mutuncinsu, mu kare dukiyoyinsu, mu tabbatar musu da tsaro, mu tabbatar musu da ilimi, mu tabbatar musu da zaman lafiya. Ka zo kai dan kana buƙatar wani abu a gurin wani, ka zo ka ce za ka zo ka ci mutuncin wasu. To alhamdulillah, mai girma gwamna, wannan kwamiti da ka kafa mun ji daɗi.
Ne daga gabanin ku fara wannan ya ba ku fara bari ku ga aikin ya kan kama alƙawarin da gwamnan ya yi an riga an cika shi.
To ai mai girma gwamnan jihar Kano yana cika alƙawari. Alƙawarurrukan da muka ɗauka a baya mun cika su, waɗanda ma ba mu sani ba. Kana ji fa, mai girma gwamna ya ce wallahi bai san garin nan ba, bai san da akwai wannan gari a wannan guri ba, kuma ya zo ya taka da kafarsa ya je domin waɗannan mutane hankalinsu ya kwanta. Wannan hukumar BUK guri da su da Rimin Zakara da kuma wasu da aka zo aka haɗa baki saboda biyan buƙata ba zai yiwu ba. Jihar Kano lafiya muke a zaune, kuma muna kullum muna addu'ar Allah ya ƙara ba mu lafiya da zama lafiya a wannan jiha tamu mai albarka. A nan nake yabawa mai girma Alhaji Ibrahim Garo Shaunukan kashe kwari. Alhaji Ibrahim Garo shine jagora, shine komai na al'ummar jihar karamar hukumar Kabo. A nan gurin kuma ba za mu daina yin magana akan cewar shine wakilin jagora Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso ba, shine wakilin gwamnan jihar Kano, shine wakilin dukkanin wani abu da ake nema na ci gaba, domin shi ya ja gaba aka zo aka fara matatar ruwa ta Magaga, ana yasarta a yanzu haka. Akwai kuma kwamishinan wasanni Honorable Mustapha Rabi'u Musa Kwankwaso, Allah ya saka masa da gidan alkhairi. Akwai wasu al'amura da ya ɗauko na ci gaba na matasa, muna godiya ƙwarai da gaske. Akwai gwamnan Gandu. Gwamnan Gandu, ba za mu daina ma tuni ba, domin sakonnin nan na ƙananan 'yan jam'iyya muna roƙonka da ka ci gaba da miƙa shi, domin mai girma gwamna yana jin daɗin wannan sako da kake miƙa wa ƙananan 'yan jam'iyya.
Junaidu Ibrahim Kaba kenan, shugaban ƙungiyar NNPP Kwankwasiya Media Forum na ƙaramar hukumar Kabo. Ita ma kallabi tsakanin rawuna a cikin shirin, Hajiya Amina, ɗaya daga cikin matan ƙungiyar Gamman House Women Mobilization. Faɗi take tiritirin da gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ke yi safiya da maraice wajen hidimtawa Kanawa, babu abin da za su ce masa sai dai godiya, domin yana fishe da su kunya.
Jinjina mai girma gwamna yanda yake kula da talakawan jihar Kano, bai yadda da mulkin zalunci ba. Mai girma gwamna, hakan ne ya sa ya ɗauko ABM Ibrahim Umar, wato Special Service DG. Wannan bawan Allah muna jinjina a gare shi don abin da yake yi mana. Mai girma gwamna, mu ba mu da bakin da za mu gode masa.
Amma ku kaɗai ne fa da kuke zaune a gidan gwamnatin aka je kuna yabo ga shi ABM ɗin.
Kamar yaya ta wani ɓangarori? Yanzu shine jigon mutumin da ya shiga harkar tsaro, yanzu gari ya samu lafiya, mun samu zaman lafiya da aka sa shi a harkar kwamiti na tsaron nan. Ya ka gani ko jiya da muka yi taro a wannan abatuwa, wallahi matasa 'yan ala shirya suna zaune, wallahi ba wanda ya kukan an ɗaukan masa wani abu saboda wannan jajircewa irin na mai girma Special Service. Wannan abu muna godiya Special Service, ba mu da abin da za mu ce maka sai godiya.
Amma maimakon ku dinga yaba wa ragowar mukarraban gwamnatin su ma bisa irin ayyukan da suke, me yasa ku ware wani mutum ɗauke ganin tamkar shine jigo a cikin gwamnatin taku?
Shi ne ya damu da mata, mata dai na jihar Kano, wallahi shi ya damu da mu. Yanzu kwanaki mun yi accident da motar mata na 19 da mata muke bin gwamna, mun yi accident, amma wallahi shi kaɗai ne mutumin da ya rinka kiran mu yana cewa da yawun gwamna, ya jikin ku? Duk wacce ta san ta kashe kwandala akan magani, ya ba mu kuɗi, ya tura mana account, ya ba mu kuɗin magani. Duk Kano ba wanda ya mana wannan. Mai girma gwamna, muna godiya.
Akwai ma'aikata guda fa da gwamnan ya samar da ta mata da masu buƙata musamman, kuna ganin ba ta taka wata muhimmiyar ruwa wajen baku gudunmawa?
Yanzu Special Service, wani abu da ya mana, biki aka yi a gidansa da muka je, kasan da ya shigo gurin hall din yana tsayuwa sai ya ce shi gaban nan gabaki ɗaya baya son ganin kowa sai yan Kwankwasiya mata. Dai ya ce jan mayafi yake so, haka aka yi.
Ko da dai ta fuskar ma'anar tsokacin Hajiya Aminar, a iya cewa anko suka yi da Hajiya Umma Dotsa, wadda ta zo tana cewa lambar yabo ma kaɗai da aka baiwa gwamnan ta isa kowa ya gane shine zakaran gwajin dafi kafcika da batsewar gwamnonin Najeriya.
Mai girma gwamna, cika cika zakaran gwajin dafi, saboda abubuwan da kake, wallahi gwamnoni a Najeriya duka ba wanda ya kai ka. Ga tuta da aka baka ta yabo, alhamdulillah, ka raba awaki, ka raba shana, ga ayyuka kana ɗauka, amma duk da yake maki maki ne, duk ba sa gani, suna suka mai girma gwamna Balaraba gwamna. Allah ya tsare mana kai, Allah ya kare mana kai mai girma gwamna. Ga abubuwan da aka yi ta yi, ana ta empowerment a mata, ana ta empowerment a maza, mashina, motoci, ba abin da mai girma gwamna mai bayar. Kuma in sake roƙon mutanen Kano, idan Allah ya ara mana rayuwa, Allah Ubangiji ya sa mai girma gwamna ya zarce cikin sauƙi, 12 a ce mai girma gwamna ya ƙara cin zaɓensa da izinin Allah.
Amma yayin da kuke yaba wa mai girma gwamna akan irin ayyukan da yake al'umma, akwai 'yan jam'iyyar adawa suna can gefe suna kallon kamun ku.
To ai dama shi har abada wanda bai iya ba ba zai taɓa cewa bai iya ba, saboda kullum su ai sun gama gwamnatin shekara 8 su taɓa yin abin kirki ba. Tunda suka yi gwamnatin na shekara 8, ba macen da aka ɗauki empowerment aka bata, ba wani aikin arziki da aka yi. Ruwa a Kano ba biya gagara, babu abin da suka yi a Kano sai lalata Kano da sai da filaye da ƙwace gidaje da ƙwace makarantu. Yan makaranta yanzu kuma mai girma gwamna, ga yan makarantu an kaddamar da uniform, za a zo a fara aikin abincin makarantar nan, ga malamai an daddauka, ga abubuwa ake. Ba za su taba ganin abin arzikin da mai girma gwamna yake ba, sai dai su a cikin su ma akwai wanda idan su bai rufe ba. Su kanmu suna yaba mana, suna cewa mai girma gwamna zakaran gwajin dafi ne, mai girma gwamna yayi abin da ya dace a cikin jihar Kano, Allah ka kara masa lafiya.
Wancan gwamnatin fa da yake batu a kai ta samar da bututu na samar da ruwa a jihar Kano, ta sa dokar ilimi kyauta kuma wajibi ga al'ummar jihar Kano, ga malamai da ta ɗiba duka, ku ce ba ta abin a zo a gani ba a tsawon shekara 8.
To ai ka san su yan propaganda ne, yan hoti ho ne, yan kiɗan kanajiyo, za su iya faɗa abu a baki, amma aka zo ko kunya ba sa ji. Suna da surkansu, suna da 'ya'yansu a jihar Kano, amma ba abin da suke jin kunya, su zuba ƙanya kaman ba su da gemu, su zuba ƙarya kaman ba mutanen Kano ba. Duk abin da suka yi suka faɗa ƙarya suke muku. Duk abin da muka yi a zahiri ne. A gobe ba na shakka duk mutum abin da na faɗa ya je ya bincika a Kano sai ya ga aikin mai girma gwamna.
Hajiya Umma Dotsa guda cikin mata 'yan siyasa a ƙaramar hukumar Kumbotso da ke lulluɓa jangalan amana. Duka dai kan wannan layi na 'yan yabo da alasan barka da salon kamun ludayin gwamnatin ta Abba Gida Gida, akwai Adamu Hamdullahi Albasu da ke cewa aikace-aikacen da gwamnan ke aiwatarwa a yankunan birni da karkara tamkar wasu fitilu ne da ke haska kuma samun nasararsa a kakar zaɓe mai zuwa.
Na zo in yi wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf godiya bisa ayyukan alheri da ike yi a faɗin jihar Kano, musamman ma mu mutanen Kano ta Kudu, yanki na ƙaramar hukuma Albasu, Gaya, Ajin Gita, Kai, Sumaila. Wannan abin da mai girma gwamna ike mana a cikin wayannan ƙananan hukumomi da jihar Kano, wannan ya nuna mai girma gwamna ka kama hanyar kafa tarihin zama gwamna shekara 8 idan Allah ya yarda a zaɓe mai zuwa. Sannan akwai wasu 'yan jam'iyyar mu waɗanda suka laɓe a bayan mai girma gwamna, suke ganin cewar idan Allah ya kai mu zaɓe mai zuwa, duk irin yadda suke wa jama'ar su ɗiban karan mahaukaciya, za su laɓe a bayan rigar mai girma gwamna a sake zaɓa su. Wannan ba zai yiwu ba. Kamar wannan ɗan majalisar na tarayya Gali Tijjani, tunda muka zaɓe a majalisar tarayya ba in ba wannan isa mai girma Gali Tijjani ba za ka laɓe a rigar mai girma gwamna ka maimaita kujerarka ba.
Da wani ayyuka kuke ganin cewar za ku iya samun nasara a zaɓen shekarar 2027, kasancewar akwai jami'an adawa suna nan su ma sun shirya fa?
Ai mai girma gwamnan jihar Kano in ya tafi akan yanda ike yanzu ma ba shi da abokin adawa, domin in kai ga ƙananan komi na jihar Kano 44, mai girma gwamna ya kori yunwa, ya kori duhu, ya kori jahilci. Yanzu mai girma gwamna ya tinkari zaman lafiya, zaman lafiya zai dawwama a jihar Kano, kamar yadda tunda mai girma gwamna izo jihar Kano ko ina ake zaune lafiya, duk da irin kitimurmura da jam'iyyun adawa suke kulla mana na rahin zaman lafiya a jihar Kano, amma mai girma gwamna yana leƙawa iya sa kafofinsa a ko ina. Dan haka nake so in tabbatar maka, mu matsalar mu a jihar Kano ba mai girma gwamna ba ne, mai girma gwamna ya isa kowa a jihar Kano.
Adamu Hamdullahi Albasin na ba da baya ne sai ga Alhaji Isa Jibrin Ɗorawar Sallau, mai riƙon ma'ajin ƙaramar hukumar Tsanyawa, shi ma ya garzayo shirin na iya ruwa, yana faɗin gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf ya zama tamkar wani girgije mai yayyafe Kanawa da ruwan aikace-aikacen raya ƙasa.
Yana ta musamman ga jajirtaccen gwamnan mu Abba Kabiru Yusuf a bisa jajircewarsa da ƙoƙarinsa akan samar da ci gaban jihar Kano baki ɗaya. Ƙoƙari da yake akan 5 km, ci gaban ilimi da yake kawowa jihar Kano. Ina ƙara gode masa akan ci gaban matasa da ake da sana'o'i da ke koyawa, musamman cibiya ta ƙaramar hukumar Garin Malam STS da kuma ta Bagauda. Kuma ina ƙara godiya ta musamman akan 'yan fansho da aka biya su da kuma ƙarin albashi, wanda duk gwamnonin nan sun kasa wannan aiki. Shi kuma gashi jajirtaccen gwamna yayi wannan aiki da bayar da uniform kyauta ga ɗalibai na makarantar firamare da sakandare baki ɗaya. Ƙara godiya ta musamman ga mai ba gwamna shawara akan harkar siyasa, Sunusi Siraji Kwankwaso, wanda shi ma ɗaya daga cikin jigo ne a jihar Kano, wanda da su ne ke samun wannan nasarori. Godewa gwamnatin jihar Kano, Allah ya bata nasara, da Allah ya sa mu yi 4 plus 4 plus 4 again. Kuma godewa ɗan majalisar mu Zakariya Alasan Garin Malam da bisa jajircewarsa da kuma ƙoƙarinsa da tallafawa da hatta mu kanmu ma'aikata ba ƙaramin Tallafawa ma'aikata yi ba. Duk inda wani matsala taka take, zaka je gabansa, zaka kawo kuka, zai jajirce iya jajircewa domin ya baka tallafi ko ya baka gudunmuwa. Wannan dan majalisa namu ya kawo mana aikace aikace da dama. Tayin farko a farkon hawansa ya zo ya gina makarantu na Islamiyya kusan kowace mazaɓa, sannan ya zo ya sa sololi kusan kowace mazaɓa, sannan kuma ya samar da ainihin katafaren asibiti a garin Garin Malam, sannan ya samar da ayyuka gurabe waɗansu da yawa sun samu ƙofofi na lafiya. Kuma bayan haka ya samar da ci gaban manya-manyan ma'aikata, wanda daga cikin irin abubuwan ne da aka tallafa mana shine gashi mu ma gashi Allah ya kawo wannan karamar kuma Tsanyawa, ga kuma mata da matasa wanda yake ta ƙoƙarin tallafa musu, karatu ne da karatunsu ne da tafiyarsu makaranta ne, duka yana ƙoƙari wajen tallafa musu da jari kyauta wanda yake ba mata. Gashi nan kwanan nan ma ya raba musu empowerment na kekunan ɗinki, kuma ya ba su jarika kyauta, wanda yanzu nan in ba shi ba ba a magana kowa karamar kuma Garin Malam.
Alhaji Isa Jibrin Ɗorawar Sallau kenan, mai rikon ma'ajin ƙaramar hukumar Tsanyawa. A madadin hukumar gudanarwa ta gidan rediyon jihar Kano ƙarƙashin manajan darakta Abubakar Adamu Rano da shugaban sashen al'amuran yau da kullum Lurwani Idris Malikawa Garu, abokan aiki musamman Binta Idris Yola, Aminu Umar Hotoro, har ma da Badi'a Muhammad Ibrahim Indabawa. Ahmad Habibu Gwangwazo ya ɗauki sautin shirin a na'ura. Shafi'u Abdullahi Fanshekara ke cewa a yi hutun ƙarshen mako lafiya. Wassalamu alaikum.